Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Saboda haka yau muna kashi na shida.
Na shida ne.
Kamar yadda muka ce za mu kawo hadisi guda 100. Kowane hadisi kuma za mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Kai kuma da ka ce waɗannan hadisan gurɓatattu da muka ce ƙaryata ƙur'ani suke yi, kai kuma sai ka ce a'a, fassara ayoyin ƙur'ani suke. Har ma ka danganta suka ce ai in mutum ya ƙaryata su, ya ƙaryata maganan manzon Allah, saboda ai wai hadisan sun zo ne su fassara ayar ƙur'ani. Muka ce maka a'a, labarun hadisan nan daban, abinda annabi kuma ya kawo daban. Magana annabi ba ta sabawa alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Da haka duk wani hadisi kana ganin ya ci karo da ayar Qur'ani, rantse da Allah annabi bai taɓa yin wannan magana ba. Kawai labari ne, surutu. Amma duk wata magana da ka gani a duniya sai ka ga wannan magana ta gaskata ayar Qur'ani, to kan ma ka tambayi wanda ya faɗe ta, kawai magana gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Kowa ya faɗe ta, da ka ga ta gaskata ayar Qur'ani, kar ka tambayi wanda ya faɗe ta, gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Da ka ga magana kuma ta saba ma lafazin Alqur'ani, kar ka bari a gaya ma wanda ya faɗe ta, ce ƙarya ne. Saboda shi annabi shi ya kawo Qur'ani, ba zai zo kuma ya saba wa Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda zaka ji maganganun da ke cikin littattafan sun sha bamban da hankali. Yanzu yau za mu shiga Sunanul Kubra, kuma za mu shiga Nasa'i, za kuma mu shiga Sunanul Tirmizi. Ɗauko mana Tirmizi.
To.
Ɗauko Tirmizi alaramma. Na ɗaga shi. Ga Sunanul Tirmizi alaramma. Ka gan shi? Na farko wani hadisi ne wanda in ka kalle shi kan a ja aya kawai kai da kanka hankali kaɗai zai karyata maka shi, ba sai an ja maka aya ba.
Gaskiya ne.
Saboda shi abin da hadisin ya ce cewa duk matar da ta sa turare sai ta fita aka ji ƙanshin turaren, to ta yi zina, kuma hukuncin ta ɗaya da matar da ta yi zina. Zina ce.
Subhanallah.
Zina fa jama'a, turare fa. Ba ɗauka alhaki har mace fa. Kuma sai aka ce mata ko budurwa ko jawara ko mata aure. Yanzu kaga baka da iko ka je hira wurin budurwa ka ta sanyo turare, ko wurin bazawara ta sanyo turare, ko iyalinka za ta fi ta sa turare.
Ƙwarai ko.
Sun ce duk watar da ta yi wannan abun, duk waɗannan hadisan da suka kawo sun ce kowace irin mace ce, ko budurwa ko bazawara, kowace iri in ta sa turare, to da ta hita aka ji wannan ƙanshin, to ta yi zina.
To.
Bari mu karanta cikin Sunan Turmuzi, kuma sai mu kawo malaman su masu fassara.
Gaskiya ne.
Eh, kasu ce to ai ba mu fassara daidai ba. A cikin Sunan Turmuzi mu ɗauka ga yanan bai haƙi a Sunan Kubra ya kawo shi, sannan kuma Nasa'i ya kawo, ga kuma Turmuzi ya kawo. A Turmuzi yana hadisi na 2786, ya ce ayya mamra'atin istabarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Cewa ayya mamra'atin, kowace mace ce, ko budurwa ko bazawara ko mata aure, istabarat sai ta sanya turare, famarrat ala qaumin sai ta hita ta wuce mutane, liyajidu rihaha dan su ji kanshin, yace fahiya zaniya, wannan ta yi zina, mazinaciya ce. Zina fa.
Subhanallah.
Eh? Kuma wani irin matakai Allah ya yi magana kan zina, wani irin hukunci Allah ya yi magana kan zina? Bari mu sa malaman su fassara kafin mu dawo, kuma ba malami ɗaya za mu sa ba, malami shida za mu sa su fassara. Eh. Bismillah. Muna tare?
Duk matar da za ta fita daga gidan mijinta ta fesa turare, ki ji da kyau da ke nake. Duk wacce ta za ta fita ta fesa turare saboda a ji ƙanshinta, mazinaciya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk fa matar da ta sa turare ta fita daga gidan manzon Allah ya ce mazinaciya ce. Wallahi da nassin hadisi ya manzon Allah ya fita. Hukuncin ta za a rubuta mata hukuncin kamar tana zina.
Da budurwa da bazawara da mata aure duka su sa turare su fita waje da shi bai kamata ba. Ayu mamra'atin, kowace mace wacce ta fesa turare, famarrat ala qaumi, ta wuce ta kusa da wasu mutane, da yajidu rihaha, dan su ji kamshin turaren, fa hiya zaniya, wannan hukuncin ta kamar mai zina ce ko karo.
Manzo Allah ya ce duk matar da ta sanya turare ta wuce wasu mazaje wai don su ji kanshinta, ko da ta sa ba don su ji kanshin ba, to wannan mata mazinaciya ce. Ana cewa za a rubuta mata laifi na mazinaciya kenan.
Ya al'umma, don Allah kun taba jin hukuncin hauka irin wannan?
Gaskiya ne.
Turare fa. Ha, ni abin da nake mamaki shine shi yanzu kai yanzu in kuma ka sa turare ita ma ta ji kanshi fa.
Jin ƙanshin turaren kawai ya zama laifi. Yanzu babu iko kenan. Yanzu ita mace in ta sa turare ba ta da iko ta fita a duniya wani akwai turaren wanda za ka sa ma ya sati ɗaya a jikinka, akwai wanda za ka sa ya wata ko ka wanke riga sai an ji shi. Yanzu ita in ta sa ma kayanta waɗannan turare ba ta da ikon hita kenan kwata-kwata shi kenan, tunda da an ji ƙanshin zina ne. To ni tambayar da nake so in yi, daga aka kawo wannan hadisin, ku gaya mana inda aka taɓa aiki da shi, ko a ɓangaren hukuma ko a ɓangaren hukuncin Allah, a ce wani ne ya ji ƙanshin wani turare na wata mata sai aka kai shi aka yi mai bulala 100 zamanin manzon Allah, a kawo wurin.
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. To a hukunci ma na duniyanci, a ce wata shari'a ce ake a kotu wuri kaza, a ce me dalili, a ce wani ne ya ji ƙanshin turaren wata mata, tunda ita da an ce mazinaciya ce. To wai duk yawan mutanen gaba ɗaya yanzu ta yi zina da su kenan, bulala nawa za a mata?
To, gaskiya ne.
Ai tana iya wucewa wurin mutum 50 duk su ji ƙanshin.
Haka yake.
Yanzu saboda Allah na irin zalunci ne, duk yanzu mutane 50 ɗin nan duk ta yi zina da su, kuma hukuncin zina ya hau kanta, kuma bata taɓa hannun kowa cikin su ba. Hukuncin mahaukata, ba wata taɓa hannun kowa daga ciki ba.
Ƙwarai ko.
Wata ba da ta wuce kila al'ada take, ka ce ta yi zina. Wata asibiti ma za ta
Ƙwarai ko.
ɗauka alhaki, abin da ya dame ta ma ya dame ta. Wata rasuwa aka yi mata, wata hidima ta kai ta, bata ma lura da su wane ne ba, amma ta yi zina da su.
Akwai aiki.
Bata fa gane ma ko su wane ne ba, bata ma san su ba fa.
Ƙwarai ko.
Hukuncin mahaukata kenan. To shi a ka'idar zina, shi Allah ce waye kafin a ce ma mace mazinaciya ma sai an zo da shaidu huɗu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shaidu hudun ma sai sun ga ana yin wannan zina.
Gaskiya ne.
Haka tsarin Allah yake, ba haka kawai wa mace da ta sa turare ka ce wai zina ta yi ba. Mi Allah ya gaya mana dangane da mace wadda ta yi zina, wanda ya zargi wata ya ce haka kawai ta yi zina, kamar yadda mai hadisin nan ya zo ya zargi mata haka kawai don sun sa turare ya ce sun yi zina? Me hukuncin duk wanda ya ruwaito wannan hadisi, wallazina yarmuna al-musanati summa lam yatu?
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Saboda haka duk waɗanda suka ruwaito hadisan nan a littafin da Annabi Muhammadu ya kawo, bulala 80 80 ke kansu.
Ƙwarai ko.
Turmuzi yanzu yana kusa, bulala 80 ta haushi.
Gaskiya ne.
Nasa'i bulala 80 ta haushi. Sunan Kubra wanda ya rubuta ta, bulala 80 ta haushi a littafin da Annabi Muhammadu ya kawo.
Gaskiya ne.
Dan ce akai wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suka jefi wasu matan da haka kawai ba su san hawa ba su san sabka ba, suka ce sun yi zina, kuma sun malam ya atu bi arba'ati shuhada'a, kuma ba su zo da shaidu huɗu ba, to fajliduhum 80 jalda. Allah ce ku bulale su bulala 80. To yanzu ina shaida huɗu da suka kawo na cewa an yi zina? Daga wuce he da ma haka ce fa famarrat ala qaumin, wucewa ta yi, ba wata tsaya ba, ce aka yi famarrat ala qaumin, wuce mutanen kawai ta yi. Su kuma sai suka ji ƙanshin wannan turaren, sai aka ce to zina ta yi. To yanzu mace ce ta yi zina da kai, kai baka ma sani ba.
Ƙwarai ko.
Kai ka taba ji an yi wannan bala'i?
Gaskiya ne.
Mace ta yi zina da kai, kai kuma baka sani ba. Ni hukuncin mahaukata nake mamaki.
Gaskiya ne.
Sannan shi Allah mai girma ɗaukaka sai ya ce to duk wanda ya yi irin wannan magana ya ce wata ta yi zina, laula ja'u alaihi.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء وإذ لم يأتوا بشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
يأتوا Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, duk waɗanda suka yi ma wasu ƙazahi kawai suka ce sun yi zina, ya ce dan me ba su zo da shaidu huɗu ba? Fa izlam ya tu bi shuhada'i, in ba su zo da shaidun nan guda huɗu ba, to fa ulaika inda Allah humul kazibuna, a wurin Allah waɗannan makaryata ne, kamar irin su Turmuzi.
Gaskiya ne.
Ƙarya ce kawai ka ce wai mace da ta sa turare ta wuce mutane suka ji ƙanshin wai zina. Ka diba kuma manyan malaman ƙasar nan, ga sanan duk na sa su suna fassara hadisin ai.
Ƙwarai ko.
Duk kun gane muryoyinsu ai. Kawai sun ce wai macen duk da sa turare ta wuce to ta yi zina. To a ƙa'ida ko zina Allah ce azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Allah ce azzaniyatu mazinaciya mace, wazzani da mazinaci namiji. Sai Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ce ku bulali kowane ɗaya daga cikin su bulala 30, bulala 100. To tambayar da zan yi alaran ma, tunda an ce a bulale su bulala 100, sai aka ce ita da ta wuce aka ji kanshin ta yi zina. To dama shi zina fa in an tashi bulala, mazinaci namiji ne da mazinaciya mace ake ma hukuncin ko?
Ƙwarai ko.
To yanzu aga sun ce hukuncin zina za a yi masu.
To kai wa da ka ji ƙanshin wucewa ta sai ka ji ƙanshin, kai ma yanzu wannan hukuncin za a yi maka, tunda dai ita yanzu za a yi mata hukuncin zina. To ai ga abokin zina, kai da ka ji ƙanshi.
Ƙwarai.
Kai yanzu ka yadda ƙanshin nan da ka ji zina ce? Kai kai kai, tsakanina da Allah, irin wannan hukuncin ni na tabbata wallahi ba da Allah ya sa musulmi bane suke rubuta da na ce gidan giya aka wannan abu an bugu nan da Allah ya sa masu rubuta an ce ban musulmi ne.
Ya, musulmi ne.
An ce musulmi ne, haka ne ji an ce wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
Gaskiya ne.
Ya dai abinda muka ji shi muka faɗi.
Gaskiya ne.
To yanzu alarma, wannan hukuncin wa kan iska aka hukunta shi, ka san dalili? Saboda ba a taɓa jin an hukunta kowa kan shi ba.
Ƙwarai ko.
Saboda abu ne wanda ai yanzu haka kawai sai ka kamo mutum kawai ka ce mai yayi zina, aka ce ina, aka ce ba an ce ka ji kanshin turare ba.
Kuma kullum sai an yi wannan abu.
Kullum wannan abu sai an yi shi.
Ƙwarai ko.
Kuma ai mace fa za ta wuce mutum 100 duk sun ji wannan kamshin.
Tabbas.
Hmm?
Eh.
To sai a ce wannan abu gabaki ɗaya ya zama zina. Ni abin da ke mamaki, zina fa. Kai, Allah Allah shi kare mu. Saboda haka wannan shiri ne, ƙarya ce a Saboda haka shine ƙarshen shirinmu na wannan hadisi.
Gaskiya ne. Na shida ne yau.
Na shida. Akwai waɗanda suka yi wani roƙo kan hadisin da aka karanta jiya, hadisi na biyar kenan, wato shirin da aka yi na ga fili ga mai doki, shiri na biyar.
Kharaja rajulun.
Yawwa, kharaja rajulun min bani sahamin ba, cewa to su anan suke ɗaukar karatun nan, suna son a karanta masu fassara hadisin nan ɗaya bayan ɗaya. Suna ɗauko hadisin wai sai su ɗora a social media, sai kuma su ɗauko ayar da hadisin ya karyata, sai su jona ga hadisin Ga aye.
Ga aya. Gaskiya ne.
Suka ce to sunan ne makarantar su nan suke karatun, suna so in an kawo hadisin a riƙa bi masu kwara-kwara, kowane fassara shi kaza ne, kar a karanta a matsayin ai su malaman sun riga sun san fassara hadisin.
Gaskiya ne.
To akwai ɗalibai kuma da suke so su ji fassara ɗaya bayan ɗaya. In ba a manta ba, shirin jiya da aka yi, wato hadisi na biyar kenan, shirin na biyar kenan, ga fili ga mai doki, mun karanta Sahihul Bukhari ne, ɗauko mana shi al mujalladu sani, hadisi na 2780. Bari mu bi shi ɗaya bayan ɗaya sai a fassara masu, su masu ɗorawan sai su ɗora. In ba a manta ba, a cikin Sahihul Bukhari ne, almujalladu sani, hadisi na 2780, cikin Kitabul Wasaya, ya ce an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbas, sai aka ce radiyallahu anhuma, yadda Allah ya tabbata a gare su. Qal, ya ce kharaja rajulun min bani sahamin, wato wani mutum ya fita daga cikin Banu Saham, wato ma'a Tamimin, tare da Tamimin Dari, wa Adiyin, da kuma Adi, su uku kenan, bin Badda kenan. Famatar Sahamiyu, sai shi wannan ɗan ƙabilar Bani Saham sai ya rasu. Da ya rasu bi ardin laisa biha muslimun, ya rasu ne can wata ƙasa inda ba musulmi a wurin. Falamma qadima bi tarikatihi, lokacin da shi Tamimin Dari da Adi suka dawo, sun dawo ne tare da karikitan shi, kayan shi waɗanda ya bari bayan ya rasu. Shi Tamimin ɗin nan fa sahabi ne, kuma ana ruwaito hadisai daga wurin shi. Kawai sai aka ce faƙadu jaman min fiddatin muhawwasan min zahabin, shine faƙadu jaman. Sai aka rasa, su mutanen shi kenan suka rasa wani munduwa na zinariya ne wanda aka gauraya shi tare da azurfa. In aka ce faƙadu jaman, jaman ɗin shine munduwa, min fiddatin, na azurfa, muhawwasan, wanda aka gauraya shi, min zahabin, da zinariya, wato an dunkule shi, kayan kuɗi ne. Fa ahlafahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah suka dawo su aka rasa wannan kayan, sai manzon Allah ya ce a kira Tamim da Adi. Sai manzon Allah ya rantsar da su, ya ce ku rantse idan ba ku kuka ɗauki wannan munduwai ba ta zinariya da azurfa. Kawai sai suka rantse, suka ce sun rantse da Allah su ba su ɗauka ba. A'a. Ana nan sun mawujidar jamu, sai kuma aka samu wannan munduwa bi Makka, a Makka. Kawai sai aka ji labarin ta a Makka. Da aka ganshi, faƙalu, sai aka tambayi mutanen Makka, aka ce a ina kuka samu wannan abu? Saboda an gane shi na wannan ɗan ƙabilar Bani Saham ne. Sai suka ce a ibta'anahu min Tamimin wa Adi, mu wurin Tamimu da Adi muka saya, su suka saida mana kenan. Su suka sace shi, sai suka je suka sayar, suka zo kuma suka yi rantsuwa da Allah, suka ce su ba su bane.
Subhanallah.
Faqama rajulani min awliyaihi, faqama rajulani, sai mutane guda biyu suka miƙe daga cikin su mutanen wannan mamaci. Fa halafa, sai suka yi rantsuwa, suka ce wallahi tallahi wa innal jama li sahibihim, wannan munduwa ta ɗan uwansu ne, dan kabilar Bani Sahm wanda ya rasu ɗinnan.
Suka ce la shahadatuna haqqu min shahadati ma, shaidan mu ta fita su, wallahi ƙarya suke, wannan abu namu ne. Wa qala, sai ce wa fihim nazalat hadhihi al-aya, wai dalilin su aka safkar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut.
To.
Sai muka ce to baka taba ganin hadisin da ya zama ƙarya aka yi masa habbai irin wannan ba. Yanzu kaga shi Tamimin Dari, ga hadisan shi nan har cikin Muslim, ga hadisan shi, an ruwaito hadisai daga wurin shi daban-daban, littattafai daban-daban. Kuma an liƙa an ce shi ne ya faɗi wannan maganganun na hadisi. Kuma ga yanan an zo an ce ɓarawo ne yayo sata. Bayan sata kuma fa ga cin amana, tahiya wasu kai da mutum ya mutu.
Ƙwarai kuwa.
Da ya rasu fa kuma bayan ya yi wannan kuma ya zo fa gaban manzo Allah ya yi rantsuwa.
Subhanallah.
Da shi da wannan mutumin duk suka rantse. Muka ce a'a, wannan ƙarya ne aka yi wa sahabban manzon Allah. Kuma sai muka kawo ayar da hadisin ya ƙaryata. Karanta lil fuqara al muhajirin allazina
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Gaskiyar magana kenan. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasula. Yace ulaika humus sadiqun. Su sahabbai mutane ne masu gaskiya. To an ce ulaika humus sadiqun, su masu gaskiya ne, to ya zaka ce mani kuma gashi sun yi ƙarya?
Gaskiya ne.
Kaga kinan labarin ƙarya ne.
Ƙarya ce.
Fadlan min rabbihim guda ɗaya ne alramma.
Haka ne.
Yana can cikin ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud.
Wa idza halaltum.
Yawwa, sai aka ce fadlan min rabbihim wa ridwana wa idza halaltum fasadu. Daga nan kaka karin shi har abada babu shi.
Gaskiya ne.
Cikin Qur'ani daga wannan shi kadai ne kawai. Duk abin da ka gani daga cewa fadlan min Allah ka bace fadlan min rabbihim, daga ɗayan nan shi kenan ba a ƙarin wani har abada.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ta alarama aje gefe, mu tafi wurin masu tambaya.
To.
Eh.